Sa rai zai tashi ƙarshen dare, falyutir akhiral layli, to shi wuturi ne ƙarshen dare. Fa inna salata akhiral layli, fa inna salata, lalle sallah akhiral layli, ƙarshen dare, mashhudatun, abi halarta ta. Wa ke halartar ta? Mala'iku, ma'ana akwai mala'iku da suke halartar ta. Wa zalika afdal, wannan yafi, ma'ana jinkirta ta har cikin dare, wannan yafi. Duk dai ana nuna ma wato ka tashi kai iya abin da kake iyawa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kai iya ƙoƙarin ka ka zage damtse, saboda rayuwar bata da tabbas. Allah ya ji kansu Sufyanu Sauri yake cewa alayka bi muraqabati min man la takhafa alayhi hafiya. Ina umurninka, ina ja ma kunne da kiyaye dokoki, jin tsoron wa min man la takhafa alaihi khafiya. Wa alayka bir raja'i min man yamliku wafa. Ina umurninka da sa rai ga wanda ya mallaki sakamako. Wanda ya mallaki abu shi aka sa rai gare, ba wanda bai mallaka ba. Dan adam bai mallaki komi ba, ko buƙata ta bai biya ba, balle ya biya taka. Wa alayka bil hadar bin man yamliku al uquba. Ina umurninka da sauna da jin tsoro ga wanda ya mallaki uquba, wanda yana iya kama ka sadda ya so ya kama ka. To ina ja ma kunne ka ji tsoron wannan tsoro na tashin hankali wanda zaka miƙa wuyanka duk zuwa gare shi. Duk dai wannan yana nuna ma ka ware wani lokaci ka wa zuciyarka tsari mai kyau, ka wa rayuwarka hisabi. Wannan rayuwa ba ta da tabbas. Komi haukakka ka san an yi wasu mutane da ka san su yanzu babu su, suna ƙarƙashin ƙasa, ba abin da suke jira in ba sauran al'umma su zo a tahi lahira tare ba. Muna roƙon Allah ya sa mu gama da duniya lahiya. Ƙarshen abin da zan yi shine isharar da ni saba yi muna. Al'umma, kakku kakku ƙosa, Allah ba zai ƙosa da ku ba sai in kun ƙosa. Wato addu'a ibada ta. Ku tashi ku yi ta jefa bama mai na addu'a, ku yi ta huɗa ma Allah, Allah kai ɗaya ka iya gyara Najeriya, Allah ka gyara mana Najeriya. Musibuna na ana kashin bayan Allah, jami'an tsaro suna ƙoƙari wasu wurare, muna yaba ma ƙoƙarin su, kuma muna addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ba su nasara ga waɗannan 'yan ta'adda. Amma fa duk da haka kuma sai kun tashi. Wato mumini, wato riko da sababi wajibi na, ba daidai na kawai a ce a dai addu'a. Inda addu'a ɗaya aka yi a kwanta, wallahi da manzo Allah bai hita ya gumurzo da kafirai ba. Don haka tun da manzo Allah ya isti idadi, ku diba lokacin da za a yi fatahu Makka, annabi ya zo fa saye da hullar kwano, tare da cewa annabi ya san Allah ya yi mai alƙawalin zai tsare shi da duk abin da zai faruwa, amma annabi ya riko da sababi don ya koya muna ba daidai na a ce gidanka babu wani makami ba. Wallahi duk mutumin arewa ya kamata a ce mafi ƙarancin abin da ya mallaka ya sai makami. Saboda ni, saboda yan ta'adda na suna ta muna kashi na da gangan. Shekaran jiya nika faɗa muku an zo Neja an kewaye kasuwa, an kewaye mutane, an yanke mutum 41. Har yanzu ba wani abu da gwamnatin tarayya ta yi, ba wani abu da zaka ce gwamnatoci da na jihohin da na tarayya baka iya nuna wani hoɓɓasa. Tsakaninku da Allah, inda za a je kudancin Najeriya a kewaye mutum 43 a kashe su, ya kaka tsammanin gwamnati? Kila har shugaban ƙasa ya sheƙa ya ta yi. Amma halin da muke ciki ba a damu ba. Kuma 'yan arewa, ku dawo ku samu haɗin kai, ku dawo ku nuna ma al'umma ku kuna ƙaunarta. Ba za ku nuna ba sai lokacin zaɓe. Shi yasa nika mamakin wanda zai tawa ya tallata muku, wai ya ce muku wai ku zaɓe kaza, ku zaɓe ba, kashi ɗaya mutane za su bashi. Yanzu mutanen arewa akwai abin da suka buƙata kamar tsaro? To 'yan ta'addan nan saboda sun san ba a komi, sun yi ma mutane wancan abin, haka sun ka koma shekaran jiya ranar Juma'a har yanzu cikin Neja, Borgu Local Government, sun ha koma sun ka isko wasu mutane sun ka kashe kamar sun kashe kaji. Don Allah haka za mu yi ta zama? Wallahi abin da ya kamata kowa ya tashi, kowane ƙauye, duk wanda ya san yana arewacin Najeriya, ku haɗa kanku ƙauyuka, ku sai makamai, ku bar jiran sai 'yan ta'adda sun taho. Duk inda kun ka ji ga wani ɗan ta'adda, ku zo ku gama da shi. Na taɓa ba ku labarin wata huɗuba mai ƙayatarwa da Aliyu ɗan Abu Talib yayi da an ka zo garin Ambar an ka kashe Hassanul Bakari, yana gwamna a wannan wurin, an ka yi raping ɗin mata, an ka cire musu awarwaro, an ka cire musu gwalagwalai, an ka yi komi. Bayan sun juya ba a yi musu komi ba, wato ran Ali ibn Abi Talib ya ɓaci. Shi ne yake cewa sun man sarrafa wafirin ma nala rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa bashalikum an haqqikum wa qum halakum hina sittum darajan yurma yugaru alaikum wala tujirun. Yace sun zo sun yi raping ɗin mata, sun kashe mutane irin wanda su Ado Aleru kai yanzu arewacin Najeriya, irin wanda su Bello Turji kai, irin wanda su Dogo Gide kai, su zo su yi raping ɗin mata, su yanke mutane, su yi ta'addanci. Bayan sun gama a samu wasu makiyan Allah wai da sunan manyan arewa, wai su ce wai a kira su a yi musu abin da suka so. Tsakaninku da Allah, yanzu in akwai uban wani cikin mu, cikin mutanen ga 40 da an ka girma an ka yanke, in wani ya ce a kira waɗanda sun ka yanke su a yi musu abin da aka so a zauna lafiya, bai ɗauɗa mai mari.
Shi na Ali ibn Abi Talib ya ce sun man sarafu wafirin, sun ka juya lahiya lau, ma na la rajulan minhum kalmun, ba wani mutum guda da an kawa miki, kamar yadda abin da yan ta'adda kai yanzu, su zo su yi gayya su kashe ku, ba a kama kowa ba, ba a kashe kowa ba. Ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba a zubar da jinin kowa ba. Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha azaban, da za a samu wani mutum musulmi ya mutu don jin wannan labari, asafan, saboda jin bakin ciki, a ce mutanen da an ka yanke Neja mutum 43, wani musulmi zuciya ta hoshe saboda bakin ciki, ma kana bihi maluman, bai za abin jargi ba, bal kana indi jadir, abin da shi a daidai. Ali ibn Abi Talib yake cewa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanda ƴan ta'adda ga ɓannasu. Ku diba wasu ɓannata suka yi, amma sun kashe, dole sai sun ga baya gare mu, su kashe 10, su kashe 20, su kashe 30, shekara da shekaru kullum muna huda a yi ƙoƙari a ga bayan ƴan ta'adda. Wasu na can suna ƙoƙarin cewa ba su yarda a yaƙe su ba, ƴan uwansu na. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim. Shine Allah ka zaburar da sahabban manzo Allah, yana ta in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi, in su Bello Turji sun halbe ku, akwai zahi, akwai radadi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. Bambancin ku da su, wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku kuna sa rai a wurin Allah abin da ba su sa rai, don ku kun san annabi ya ce duk wanda ya mutu wurin kare dukiya ta yayi shahada. Magana wai ka zauna waɗanga 'yan siyasa suna yi makare, yanzu akwai wani arewa da bai san waɗanga 'yan siyasa makaryata ba? Wallahi zaɓen 2027 ya yi muhimmanci gare su sama da zaman lafiya arewacin Najeriya. Shi yasa kaga ana kashe mu ba a komi. Don haka Ali ibn Abi Talib yake cewa da mutum musulmi zai mutu bayan jin wannan labari saboda bakin ciki, wannan bai zan abin zargi ba. Barka na indi jadid fa wa ajaba min jiddi haula'i bi ba'd wa fashalikum an haqqikum, da wato kun bar haƙƙin ku, abin da ma ya kamata a ce kun kiyaye wa kanku ba ku kiyaye ba. Ma'ana shine wa fashalikum an haqqikum fa qub halakum hina sirtum gararan yirma, tirra ku da kun ka zama abin koyon halbi. Kamar ka ce duk wanda ya so bindiga da musulman arewacin Najeriya yake gwada ba, kun zama ga kunan ba abin da mun ka iya arewa sai ta'aziyya. Iya ga je wai muna juyayi juyayi an ka ce kai, wallahi kowa ya tashi ya sai makami. Magana yanzu abin da zai baku mamaki, na sha faɗa muku, don Allah jami'an tsaro in sun kai gumozo wani lokaci ana kama 'yan ta'adda ko ba a kamuwa? To missa ba ku ji an hukunta 'yan ta'adda? Sai dai ku ji jami'an tsaro sun yi hira da ɗan ta'adda, mutum nawa kashe? Ya ce mutum 20. Mutum nawa kashe? Mutum 10. Ƙarfe nawa a gare ka? Kaza. Ya faɗi bindigogi ne, ba ka koma jin komi, ba a hukunta su kotu. Yaya aka yi musu? Wasu manya akwai da kabi ƙarƙashin ƙasa suna sa a sake su. Muna roƙon Allah shi kare waɗannan manya, muna roƙon Allah shi kare irin waɗannan manya. Abin da ya kamata ku sani, hatta sulhun da aka cewa a yi da waɗannan 'yan ta'addar, za ka gano akwai ƙabilanci, akwai son rai cikin missa. Sai a ce 'yan ta'adda arewacin Najeriya za a yi sulhu, amma ba a sulhu da kowa sai irin su Bello Turji. Ma'ana ba a sulhu da 'yan Ansaru. In ka tambaya saboda ni, sai a ce wai su aƙida ta gare su ta addini, waɗan kuma ba addini na ba. Kuma wallahi ba mai iya nuna ma wannan cikin littafi. Ashe missa wasu manyan banza annan ba su yadda a yaƙi waɗannan mutane ba. Mutanen nan sun ɓata ma addinin musulunci suna, sun ci amanar al'umma, sun zalunci maza, sun zalunci mata. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ɗarme ma waɗannan mutane gindi, Allah kai ka karewa, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk mai taimakon waɗannan 'yan ta'adda, ko da ƙarfi ne, ko da mulki ne, ko da gudunmuwa ce, Allah ka san inda aka karewa, ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙari wurin ganin an kawo zaman lafiya ga wannan al'umma, ya Allah, ko ina yake Allah ka taimake shi. Ya Allah, ko ina yake Allah ka ƙarfafa shi. Ya Allah, muna roƙonka kai ka kawo zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku fi dammi mu'minin la akabbahum Allah fi nar. Manzon Allah ya ce da halittun sama da halittun ƙasa za su yi tarayya akan jinin mumini guda, la akabbahum Allah fi nar, da Allah ya jicce su a cikin wuta. Mutum guda ba biyu ba, ballantana a zo a cimma gari a kewaye, a kama na kamawa, a shiga da su daji. Wai muna nan zaune ba mu damu ba, kawai abin da mun ka iya kawai mu dan yi rubutu mu ce wa yau jiha kaza suna cikin matsala, local government kaza tana cikin matsala. To wanda zai hin baka bakin ciki shine wanda ka fafatuka cewa wai zalunta su an kai. Tsakaninku da Allah, yanzu wanda ka cewa zalunta su Bello Turji an kai, ya ci amana al'umma arewa ko bai ci amana al'umma ba? Ku to ku haɗa mu da wai zalunci su Bello Turji. Abin da ya kamata ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisai na rututu, hadisai ingantacci waɗanda manzon Allah ya ta zaburar da mu cewa duk wanda aka kashe kariyar dukiya ta yayi shahada, wanda aka kashe don kariyar jini ne yayi shahada, wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Wallahi da a zo a sallama ma a yi raping ɗin ɗiyarka, a kama matarka, a tahi da ita, wallahi gara ka mutu kai shahada. Kuna fahimta? Gara a ce ka mutu wannan wurin lokacin kai shahada. Allah ya ji kan Ibnu Hazm.
Ibn Hazm az-Zahiri yana shajja'a mutane, yana shajja'a kai ne, yake cewa: "Wa alzamu atrafa suguri mujahidan li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumril awali war riqaqil bawatiri." Wato yake cewa: "Wa alzamu atrafa suguri mujahidan", ina lizimtar iyakoki na gari, mujahidan, ina mai jihadi. Kun jiya wace garuruwa jihadi na, kowa ya zama dan sa kai, ku wace garuruwan ku, kakku bari kowa ya zo ya muku ta'addanci. In kun kama dan ta'adda, ku kashe shi. In wani ya tambaya, ku ce mai dan ba a yi rafin ɗan uwarka na ba. Duk ya ce muku in kun kama, ku faɗa mana wace hukuma za a ba. Wanda sun kai ku yi, Allah ya ba da dama. Fa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Duk wanda kuka kama, wallahi kar ku tsaya jiran kowa, ku yanke shege. Ku yi hankuri in na ce ku yanke shege, wani na cewa yayi zagi, ba zagi na ba. Abin da ya kamata ku sani cewa zuciyar mumini musulmi, abin da ake so ya zama yana jin cewa wallahi mutuwa ta hiya kaskanta. Mutuwa ga mutum ya hi kaskanci, wani walakanci ga mutum gara mutuwa. Don haka dai abin da nika cewa da ku shine mu ƙara yin addu'ar da mun ka saba. Kun san makiyan Allah, makiyan arewa, makiya wannan al'umma ba su san irin wannan addu'a. Wallahi akwai waɗanda inda zaka tambaye su yau da a ce Bello Turji an kashe shi da a ce an kashe Murtala Asada, wahi muku, wallahi za su ce a kashe Murtala Asada. To ku ɗaga hannu mu isuwa. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya ilahul awwalin wal akhirin, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka madaukaka. Ya Allah, mun yi tawassuli da sunayenka da siffofinka madaukaka. Ya Allah, muna roƙonka kawo ma Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka kawo ma arewa zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka ga jihar Sokoto nan cikin musiba, kai ɗaya ka iya kuranye ta. Ya Allah, ka kuranye ma jihar Sokoto bala'i. Ya Allah, ka kuranye ma jihar Sokoto bala'i. Ya Allah, ga Zamfara can cikin bala'i, ya Allah, ka kuranye ma Zamfara bala'i. Ya Allah, ga Katsina can cikin bala'i, Allah, ka kuranye ma Katsina bala'i. Ya Allah, ga Kaduna can cikin bala'i, Allah, ka kuranye ma Kaduna bala'i. Ya Allah, ga jihar Kebbi can cikin musiba, ya Allah, ka kuranye musu musiba. Ya Allah, ga Neja can cikin bala'i, Allah, ka kuranye ma jihar Neja. Ya Allah, kai adda izza, kai adda ƙarfi, kai adda iko, ya Allah, kai ka iya turmujewa, Allah, ka turmuje su Turji. Ya Allah, ka turmuje su Bello Turji. Ya Allah, turzan daji ka turmuje su da turmujewarka. Ya Allah, turzan birni ka turmuje su. Ya Allah, turzan birni ka turmuje su. Ya Allah, da ƙarfin su da izzar su, Allah, ka kare ta. Ya Allah, duk wani mai taimaka musu Bello Turji, Allah, ko babba ko yaro, Allah, ka san shi, Allah, ka yi mai murzar tarmani. Ya Allah, ka yi mai murzar tarmani. Ya Allah, duk wani mai mulki da ka ba su kariya, Allah, ka kwaci mulkin nan gare. Ya Allah, duk mai mulkin da ka ba su kariya, Allah, ka kwaci mulkin nan gare. Ya Allah, duk mai son a ƙyale su Bello Turji, ya Allah, ka san shi, ka san inda yake, Allah, ka jarabe shi da tashin hankali. Ya Allah, ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, masu nufin mu da musiba, Allah, ka juyar da musiban nan gare su. Ya Allah, muna godiya gare ka. Yau akwai abin, wallahi ko yau Murtala Asada ya mutu, buƙata ce ta biya, saboda saƙon Murtala Asada haka ya ratsawa ya shiga inda ba a son ya shiga, kuma saƙon ya zo. Yau gwamnatin Najeriya, me hukuncin zuwa cikin daji ga gwamnatin Najeriya? Shine ta'addanci. Gwamnatin Najeriya ta yi declaring cewa duk wanda an riƙe da bindiga ɗan ta'addana. Don haka maganar za mu tafi mu yi kaza, a ba a zuwa ko ina yanzu, ko su tuba ko a kashe su. Haka Allah ya faɗa cewa babu wani abu da za a yi musu hukunci na uku, ko dai mutum ya tuba ya miƙa wuya, ko kuma ni ko gwamnati ta yaƙe shi. Ya Allah, muna roƙonka, in gwamnati na nufin yaƙin su, Allah, ka taimaki gwamnati. Ya Allah, ka bata nasara. Allah, in ba ta da nufin yaƙin su, Allah, ka jaye muna ita, ka kawo muna waɗanda za su yaƙe su. Akwai magana? Ya Allah, Malam Musa Ayuba Loko ana na ana yi mai kulle kulle ƙarƙashin ƙasa, Allah, kai ka san wanda aka warwarewa, Allah, ka warware makircin. Ya Allah, duk mai kulla mai makirci, Allah, ka mai da makircin gare shi. Ya Allah, in malamin addini naka dambala shi. Ya Allah, in basarake naka tarbada shi. Ya Allah, in wani mai mulki naka kada mulkin. Ya Allah, wannan bawa Allah wanda suka son ganin baya gare, Allah, ka gwada mai baya gare su. Ya Allah, ka kare manufarsu. Ya Allah, duk wani da ka ganin yana iya makirci ko makida, ka yi shi iya kulla makirci, ka yi shi iya kulla makida, ya Allah, ka mai da makidan nan zuwa gare su. Ya Allah, duk abin da sun ka shirya, ka mai san musu shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.